Matsayinka a wannan kasuwa da kuma takaitaccen tarihin kafuwar wannan kasuwa.
Sunana Musa na shugaba, shugaban kasuwar goro na nan Ondo.
Takaitaccen tarihin kafuwar kasuwa.
Kuma tarihi na, da farko na zauna a nan garin ina sana'ar goro. Bayan ina sana'ar goro, muna ƙarƙashin manyanmu wanda suka shuɗe baya. Har Allah ya sa kuma na koma arewa, na je na zauna ne 'yan shekaru. Allah ya sake dawo da ni nan. Kuma da na dawo nan kuma Allah ya umarci in zama shugaban kasuwar nan. Har na zama shugaban kasuwa na nan. Kuma a yanzu maganar da nake da ke nan kasuwar nan, Ubangijin Allah ya ba mu ci gaba kala kala a kasuwar nan. Abubuwan da ake yi da da ba a yi da da yanzu ake yi na harkar kasuwanci namu na goro.
To ranka ya daɗe, za mu so mu ji takaitaccen tarihin kafuwar ita kanta wannan kasuwa.
Eh, takaitaccen kasuwar tarihin goro nan, kamar da na karanta can baya, kasuwar na da ba na kasuwar goro take ba. Da kasuwar goro a wani waje take can a waje. To bayan lokacin da ake ganin kasuwa tana bunƙasa tana bunƙasa, sai muka buƙaci shugabanninmu, su sarakunanmu, su nemo mana alfarma daga wajen sarakunan wannan gari, mu samu waje inda za mu ci gaba da mu, saboda can inda ake yayi mutane kaɗan. Sai Ubangijin Allah ya taimaka kuma suka ba mu nan, muka zo muka kafa. Tun mutane ba sa son zuwa, suna ƙin zuwa, saboda naɗin ya zama lungu a wajen mutane akan inda ake da ya zama lungu. To a hankali a hankali a hankali sai Ubangijin Allah ya sa nan ɗin kuma gashi ya bunƙasa, ya wuce duk tunanin mutane kuma inda ake tunani, saboda ba daga inda ba a zuwa sayan goro a nan, har daga Chadi, Kamaru, daga Saudiya ana aikowa sayan goro a nan wajen. Masu sayan goriya suna aikowa suna saya a nan wajen.
Mai girma ciyaman, in muka dawo ɓangaren ka, kai wani goro ka fi kawowa?
Ni goro da na fi kawowa, ina sayan goro ja da fari, ina ɗaurewa Kano, Maiduguri. Mu iya aikin da muke kenan. Sai ɗan abun da ba a rasa ba idan mun samu baƙi, kamar saboda kowane ɓangare akwai masu aikinsa. Yanzu in kika koma ɓangaren waɗanda suke aikin Maiduguri suna can, aikin goriya na Saudiya suna can ƙasa. Mu kuma nan ɓangaren mu muna aikin goro ne na ɗan ƙasa, mu ɗaure fari, ja da fari, mu ɗaure ja zalla, ko ta ina, Maiduguri, Kano, duk aikin da muke kenan. Ɓangaren su Potiskum, su Maiduguri da sauransu, duk nan muna ɗaure goro muna aikawa.
Mai girma ciyaman, ta fannin ci gaba, Allah ya wa kasuwan nan ci gaba da dama ta yadda mu ma muke gani, amma kuma akalla adadin mutane nawa ne ke cin abinci a ƙarƙashin wannan kasuwa?
A'a, ni yanzu na ce ga iya mutane suke cin abinci a nan kasuwa.
Aƙalla.
Aƙalla mutane suke cin abinci a nan kasuwa yanzu wallahi ki samu mutum kamar 500.
Ko fiye da haka ma.
Fiye miliyan ma, tsakanin da Hausawa da Yarbawa. Dan 500 da nake miki kamar iya mu Hausawa ne ma. Dan an ce da mu Hausawa da Yarbawa da duk kabilan da ke cin abinci a kasuwan nan, wallahi an kai miliyan, an fi miliyan 2 ma. Saboda wani zai ji bai taɓa zuwa ba ma, zai ji labarin kasuwar, kuma shi sana'arsa ne, kuma ya zo ya ci amfanin kasuwar.
To mai girma ciyaman, ta fannin koma baya, wani me yake kawo muku koma baya a wannan kasuwa?
Eh to, abin da yake kawo mana koma baya a nan kasuwa sai dai harkar kasuwanci irin ta zamani kawai shine yake kawo mana saboda mu harkar mu ba harka ne abu mai farashi ba. Shine kawai yau ka saya, gobe kuma sai ka ga ya rage kuɗi. Mu harkar mu ta sana'a goro kenan. Yauwa, kuma kana iya saya yau, gobe ka ga ya ƙara kuɗi. Yauwa, sai dai ɓangaren abin da yake damun mu kawai ɓangaren kasuwancin mu, muna neman ci gaba ta ɓangaren kasuwancin mu da ɓangaren nan. Kin ga kasuwar na tamu dai ga ta nan. Allah ya ba mu albarka a nan kasuwar, amma babban abin da yake damun mu, shugabannin namu ba sa mana gyara.
Rashin hanya.
Rashin hanya da sauransu, ga su nan duk idan an yi ruwa kasuwar nan, wani ma wallahi in kai mai ƙyanƙyani ne ba za ka iya shiga ba. Amma da yake sana'ar mu ba yadda za mu yi, mu haka muke shiga muke neman abincin mu.
Mai girma ciyaman, a ƙarshe, wala Allah wani zai ga shirin ne ya sha'awar mu'amala da kai a arewacin Najeriya ko ma kudu. Wace hanya zai bi don samun ka?
Eh, wannan hanya dai ta samu na mai sauƙi ne. Duk mutumin da yake so ya same ni, duk inda ya zo, in dai ya zo nan Ondo ya ce yana neman Ciyaman Musa na shugaba, ba mu kai biyu ba, ni kaɗai ne Musa na shugaba. Kuma namban waya ta 080 61 56 3791.
Mun gode. Masu kallo da sauraro, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa mu da mai girma ciyaman na masu hada-hadar harkar goro a wannan gari na Ondo. Kowane irin nau'in goro kake so, walau ja ko fari, insha Allah inda ka tuntuɓi ciyaman zaka same shi, kuma ko da adadin ya yake, insha Allah. Ranka ya daɗe, mun gode.
To madalla.
To ranka ya daɗe.
Kuma